Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF ya rabu bayan da wasu ɓangare ke ƙoƙarin goyon bayan ɗan takara da suka ce hakan zai nuna gazawar ƙungiyar na tsayawa a matsayinta na mai ba da shawara ba shiga harkokin siyasa ba.
Mu ba ma yin wani abu bai kamata kuma mai wani abu da zai nuna cewa mun shiga harkar siyasa ba. Idan mutum zai magana, ya magana a matsayinsa na shi, amma ba da yawun ACF ba.
Takaddama tsakanin kamfanin matatar mai ta Dangote da ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya wato DAPMAN ya ƙara tsamari, inda ɓangarorin biyu ke zargin juna kan batun tallafin mai da kuma zargin hatsarin da motocin Dangote ke haddasawa a manyan titunan ƙasar nan. Har ma Sanata Ali Muhammad Indimi ke zargin maƙarƙashiya ce ake yi wa kamfanin Dangoten.
Wannan mai da yake sayarwa wayanda suke sayar daga kashen waje, yana sayar musu akan arha, su na gida yana sayar musu da tsada. Wannan magana ban samani akwai abin nan a ciki ba, don to ya za a yi mai kaza ya ci kai?
A nan Kano kuwa, madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wa masu ƙoƙarin jansa cikin jam'iyyar APC da ya ce babu wani da zai ja shi ta baya kamar ɗan biri ba tare da wani sharaɗi ba.
In mutum ya ce in shiga APC, ina son shiga APC, ko ban ce ba zan shiga APC ba kuma har yanzu, amma a wanne matsayi?
Sai dai waɗannan kalamai sun buɗe sabon babi a siyasar jihar.
Magoya bayansa da yake makafi ne, sun mun bukumun umyun ne fahum la yarji'un, ba sa ganewa, amma masu hankalin cikin su su APC da shugabanninmu sun gane cewa huhun ma'ahu ne.
Waye uban APC? Wace uwar APC? Ai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne.
Mun faɗa cewa tuntuni Madugu ya ba harkokinsa ya da jihar Kano, yana ta ƙoƙarin ya za a iya jan wannan, ya za a iya karɓi wannan, ya za a iya karɓi wannan, saboda rikicewa.
Rabu da jin waɗannan mutane, sauraron su, ba su da kishin Kano, kuma duk abin da za su yi, wallahi lazim ku daina ɗauka gwamna ya damu. Gwamna ya san abin da yake yi, saboda haka ko ɗar ko gezo ko gezo ko gezo.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Takaddama tsakanin kamfanin matatar mai ta Dangote da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa DAPMAN ya ƙara tsamari, inda ɓangarorin biyu ke zargin juna kan batun tallafin man fetur da kuma hatsarin da motocin Dangote ke haddasawa a manyan titunan wannan ƙasa. A baya-bayan nan ne dai Dangote ya zargi dillalan man da neman tallafin da ya kai tiriliyan 1.5 domin su siya mai don siyar da shi a farashi mai rangwame, wanda kamfanin ya ce zai mayar da Najeriya cikin tsarin tallafin mai da ake ƙoƙarin kawarwa. Sai dai ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya DAPMAN ɗin ta ce wannan ikirari ba gaskiya ba ne, tana kuma zargin Dangote da bayar da sauƙin farashi ga wasu ƙasashe fiye da na cikin gida Najeriya. Ƙungiyar dillalan man fetur ɗin dai ta ce ta gaji da irin wannan zargi, ta kuma ba da wa'adin kwanaki 7 ga kamfanin Dangote ya janye ikirarin, in ba haka ba za ta kai ƙara kotu. Kamfanin Dangote dai ya dage da cewar kamfanin na da ƙarfin samar da mai da ajiya har na lita miliyan 500 a wata. Amma ana fuskantar rashin haɗin kai daga wasu dillalai da ya zarga da shigo da man waje a farashi mai rahusa. Sai dai rikicin ya ƙara ɗaukar sabon salo bayan da ƙungiyar DAPMAN ɗin ta yi kira ga hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa wato FRCN da ta binciki zirga-zirgar motocin Dangote. Wannan na zuwa ne bayan kamfanin ya ƙaddamar da motocin dakon mai masu amfani da gas daga matatar zuwa gidajen mai na cikin gida. Ƙungiyar ta ce duk da goyon bayanta ga motocin gas saboda rage gurɓatar muhalli, Bai kamata a yi watsi da lafiyar jama'a ba. Ta zargi direbobin Dangote da haddasa munanan haɗura a titina. Ƙungiyar na ƙara jaddada cewar motocin gas har guda 4,000 zuwa kan titina ba tare da horar da direbobinsu yadda ya dace ba, babban hatsari ne da zai iya jefa rayukan mutane cikin haɗari. Masana harkokin tattalin arziki da sufuri na ganin rikicin tsakanin ɓangarorin biyu zai iya shafar farashin mai. Wasu ma na ganin akwai buƙatar gwamnati ta shiga tsakani domin kaucewa taɓarɓarewar kasuwar mai da kuma kare lafiyar al'umma akan titina. Ko da a wata tattaunawa da Ibrahim ɗan uwa Rano ya yi da Sanata Ali Muhammad Indimi, wakilin kudancin Borno a majalisar dattawa, ya ce dole ne majalisa ta shiga wannan lamari don kada a sami yanayin nan na kitso da kwarkwata.
Da farko dai alhamdulillah, wato shi Allah ya saka ma shi Alhaji Aliko Dangote don ya jajirce, ya dage akan ya tabbatar cewa yau a Najeriya ya kamata a ce muna da mai, kuma je muna shigowa da mai kullum, kuma mai kullum ana layi, kullum ana kawo gurbataccen mai, kullum ana daga farashi yadda aka ga dama. To shi ya yunkuri ya je ya kafa gidan mai a refinery wanda ɗaya daga cikin babban refinery a duniya. Ai ya kamata 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya sun yi murna, sun yi martaba da maraba da wannan abun. To ai ya kamata duk wanda suke cikin wannan sana'an ko kuma industry din ya kamata su haɗa kai ne su tabbatar cewa an ci ribansa. To amma abun takaici shine kwanan nan NUPENG da DAPPMAN ne ko me ake kira suna barazana za su daina, za su je yajin aiki don wayansu abubuwan da bai kai ya kawo ya karya ba, tun da mun yi sa akwai mai din. Ni dai shawara na shine a haɗa kai, kuma 'yan Najeriya su ba shi Alhaji Aliko Dangote goyon baya, don wannan abun da ya yi abun alfahari ne ma 'yan Najeriya, abun alfahari ne ma particularly arewa daga inda ya fito, kuma abun alfahari ne ma bakan fata na duniya ma, tun da yanzu har America ma suna sayan tacaccen mansa, ba wai crude oil ba, ana yana kaiwa America da wayansu ƙasashe. Wannan abun alfahari ne sosai.
To amma distinguish, a gefe guda ƙalubale da ake zargin sa na zai kankane kasuwar ya hana kowa motsi, sai shi shi kaɗai ne zai riƙa harkokin wannan hada-hadar man fetur, baka ganin shi ma hakan matsala ne?
Ai maganan kankame kasuwa din ko kuma monopoly da ake ce a turance bai taso ba inda ake da deregulated industry. Ma'ana kowa fa doka ya, ai na gaya ma an ba da license yanzu yana jin mutane kamfanoni 12 suna da license a hannunsu, ba abin da suka yi da shi yau wajen tun 2002 aka fara. Da farko an bayar a 2002, daga baya Buhari ya zo an yi revoking tun da sun kisi, aka ba wa yansu, kuma har yanzu to har yanzu shiru kake ji, sai dai kawai a alfarman da suke ci a jikin wannan license da ake basu don ana suna samun crude oil su je su sayar, suna cuwa-cuwa ne da shi kawai. Idan da gaske suke su haɗa kai su yi da Dangote tunda yana da capacity. Idan ba haka din ba kuma su ma su gina refinery nasu su zo su sayar ma 'yan Najeriya arha, to shine za a samu competition. Amma ai baka maganan monopoly inda kasuwan a buɗe yake. Inda a ce an hana kowa ya yi kamfanin tacen mai din ko kuma ya buɗe refinery, shine za a ce Dangote yana monopoly. Amma maganar monopoly bai taso ba. Da farko ma kuma Dangote ai muna da labari ai ya buɗe musu cewa su zo su fara ɗaukan fetur ɗin a wajensu, su kuma suna ganin kamar a farashi da yake bayarwa, ko kuma suna zuwa su sayo wayansu mai daga wayansu wurare, wanda kuma mafi yawa daga mai ɗin ma da mai da ake kawo ɗin ma gurbatacce ne, don mun taba magana a majalisa. Abin da dai ya kamata a yi yanzu su haɗa kai sai su kowa ya ci moriyansa.
To akwai yiwuwar nan gaba a matakin majalisa za ku shiga cikin al'amarin ne don samar da daidaito?
Eh, in ya kama, dama SS sun shiga, ni ma yana da interest a ciki, inda ya kama za mu yi musu magana, in ya kama zan kai kuduri a majalisa don a kira su kar su je su sa 'yan Najeriya a cikin mawuyacin hali. A zo a ce gashi a gidanku yanzu, for example, ya za a yi a ce kuma 'yan Najeriya ana shigo da mai Najeriya bayan refinery na Najeriya kuma yana kai mai din a kasan waje? Kuma suna zargin cewa wai wannan mai da yake sayarwa wayanda suke saya daga kasan waje yana sayar musu akan arha, su na gida Yana sayar musu da tsada. Wannan magana ban samani akwai abin nan a ciki ba, don to mutumin da yana so ya kai mai har inda ake mutane jama'a su samu biyan buƙata, kai dai na gaya ma akwai matsala tsakanin su wanda ya kamata su ne masu kaman masu sayarwa ne su. To ya za a yi mai kaza ya ci kai?
Sanata Ali Muhammad Indimi kenan, wakilin kudancin Borno a majalisar dattawan wannan ƙasa. Sai dai wannan sabata juyatar da ake samu musamman akan harkar mai a Najeriya, a iya cewa rikici tsakanin shugabannin ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF ya zo da wani yanayi na daban dangane da matsayar ƙungiyar kan zaɓen shugaban ƙasa a 2027. Wannan ya zo ne bayan wata sabuwar sanarwa daga reshen ƙungiyar na jihar Kano da ta soke kalaman mai magana da yawun ACF na ƙasa. Tun da fari dai Farfesa Tukur Muhammad Baba, wanda shine kakakin ƙungiyar, a wata tattaunawa da BBC Hausa cewa bai dace jam'iyyar APC ta keɓe shugaba Bola Ahmed Tinubu kaɗai ya tsaya takara a 2027 ba. Ya ce bai kamata jam'iyya mai mulki ta hana sauran 'yan takara damar gwada sa'a domin tabbatar da adalci da tsarin demokuraɗiyya. Sai dai martanin da ya biyo bayan hakan, shugaban ACF reshen jihar Kano Dr. Goni Faruk Umar ya bayyana cewar maganganun Farfesa Tukur ra'ayinsa ne na ƙashin kai, ba matsaya ce ta ƙungiya ba.
Mu ba ma yin wani abu bai kamata kuma mai wani abu da zai nuna cewa mun shiga harkar siyasa ba. Idan mutum zai magana, ya magana a matsayinsa na shi, amma ba da yawun ACF ba. ACF kafin ta magana irin wannan, sai kwamitin zartarwa na ƙasa ya yi taro kuma ya ba da izini ka je ka yi magana a madadinsa. Ba a yi wannan ba.
Amma menene aibu a maganganun shi da ya faɗa, yana cewa kowane ɓangare ko wane mutum yana da 'yanci ya fito ya tsaya takara?
Aibun shi ne ra'ayinsa ne ko ra'ayin ACF? Bai kamata ka je ka yi magana da yawun mutane ba da saninsu ba. Ya yi magana wanda ba shi da izinin ya yi ta daga ACF. Mu abin da muke cewa kenan. Yana da ra'ayin ya faɗi duk abin da zai faɗa, ya goyi bayan duk wanda yake so ya goyi baya.
Amma wannan ko dai an fara samun rabuwar kai ne a ACF?
Babu rarrabuwar kai, tunda wannan ta faru a yi kafin a yi zaɓen nan na 2023. Da za a yi wannan zaɓen haka, wani daga cikin 'yan majalisa na ƙasa daga ACF ya shiga ice a zaɓe, ya faɗi wani ɗan takara, ice ACF ta ce a zaɓe shi, wanda ba gaskiya ba ne. Mu a nan Kano mu muka kira 'yan jarida muka ce ba mu yadda wani itashi ya magana da yawun ACF cewa a zaɓi wani ɗan takara ba, domin mu ba ma cikin harkar siyasa.
Kai a matsayinka na shugaban ACF na Kano, da yawan kake wannan martani?
Dukkan mu EXCO sai da muka haɗu muka ɗauki shawarar cewa mu yi magana cewa wannan abu da aka yi ba daidai ba ne. Wato abin da nake so ka lura shine ACF ƙungiya ce ta arewa gaba ɗaya. Idan wani abu ya faru muka yi shiru, ya nuna ko mun yadda ko ba mu yadda ba.
Dr. Goni Umar Faruk kenan, shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa wato ACF reshen jihar Kano. Wannan sabuwar dambarwa a ACF na iya zama wata alama ta yadda siyasar Arewa za ta kasance a 2027. Musamman idan aka yi la'akari da tasirin da ƙungiyoyin tuntuɓa na dattawa ke da shi wajen jagorantar ra'ayoyin al'ummar Najeriya, musamman nashiyar Arewa. Sai dai ra'ayoyin jama'an na kasa shiga tasku, musamman ganin yadda jam'iyyu ke ci gaba da rikici. In bacin kwanakin nan da wasu daga cikin jam'iyyun ke ƙoƙarin ɗaukar matakai ga waɗanda suke jefa su cikin matsanancin hali. Ko da a baya jam'iyyar PDP ta ce za ta hukunta Nyesom Wike da ire-irensa matuƙar ba su haɗe kafafuwansu ba, batun da wasu ke ganin sun yi tsararo, ba su isa su ɗauki kowane irin mataki ko hukunci kan Wike da ire-irensa ba. Cikin ci gaba da tattaunawar da ne da Shehu Yusuf Kura, jigo a siyasar jam'iyyar PDP, ya ce ga fili ga mai doki ga waɗanda suke ganin za su hukunta Wike, domin taɓa shi ƙara jefa tsarin ne cikin ruɗani. Amma dai akwai mafita matuƙar jam'iyyar za ta ɗauki matakai wanda za ta iya tsayawa da ƙafafuwanta.
In sun isa su yi, ga Najeriya nan, ga jam'iyyar nan, ga duniya na, in sun isa, na kalubalanci kowaye mutum a PDP in ya isa iladabtar da Wike.
Kana gani cewar ba za a iya ladabtar da shi Wike ɗin ba duk da wancan abu da ita uwar jam'iyyar ta faɗa?
Da Allah ka saurare ni, ba shine nace na kalubalance su ba.
Akwai dalilin da yasa ka kalubalance su?
Na kalubalance su saboda duk abin da Wike igita musu, ya ce ba a isa a cire sakatare na kasa ba, har Supreme Court ta ce a cire shi fa. Maɗaukakiyar kotun ƙasar nan ta ce a cire Anyanwu. Wike ice in kuka kuskura kuka cire shi kun shiga uku. Suka ce mun haƙura. Ya zo aka yi zaɓe na South South, Ba a yi zaɓe akan ka'ida ba, Wike ce ni na shirya, ni na zarta, kuma ba wanda ya isa ya tayar da zaɓen. Aka yi zaɓe na South East Zonal Leadership, Wike ice ban yarda da wannan zaɓe da jam'iyya ta yi ba, zaɓe na zan yi ni kaɗai, kuma ije yi zaɓen, kuma jam'iyyar ta amince da zaɓen nasa da yi. Yanzu a nan jihar Kano nan da aka naɗa shugabannin jam'iyyar PDP gaba ɗayansu, dukkaninsu Wike ne ya ce ga waɗanda yake so a zaɓa. Jagoran jam'iyyar ko jagororin jam'iyyar na jihar Kano suka yarda da abin da Wike yake so. Da Allah Aliyu, ka daina wannan magana.
To amma idan haka ne, menene makomar jam'iyyar kenan a 2027, tun daga wasu jam'iyyun sun fito irin su ADC da ake ganin
za ka saurare ni, makomar jam'iyyar PDP tana hannun ɗan PDP ɗan Arewa. Ai komai wayan wayo ya san naki. Kuma mu je mu ai tana maganin makaryaci. Kuma yau da gobe ke karyata boka, mu zuba mu gani. Za ka iya ɗaukan jaki ko doki ka kai shi rafi, amma baka isa ka lankwasa wuyansa ka tilasta shi ka ce sai ya sha ruwa ba.
Malam Shehu Yusuf Kura kenan, jigo a siyasar jam'iyyar PDP Najeriya. To da wannan mu shigo al'amuran jihar Kano, inda ake ci gaba da fafatawa tsakanin gwamnatin Kwankwasiya da kuma tsarin APC, wanda wasu ke ganin duk matakan da gwamnatin za ta ɗauka kan fannin ilimi Ganduje ne ya ɗora tubali. Ko da ajiya da gwamna Abba Kabir Yusuf ke mika takardar ɗaukar aiki na malaman Besda, an jiyo shi na bayyana cewar irin illar da gwamnatin Ganduje ta yi wa ɓangaren ilimi, kare ma ba zai ci ba, amma dai zai toshe kunnensa wajen ci gaba da ayyuka ba tare da kallon masu yaƙar gwamnatinsa ba.
Idan muka buɗe muku faifai, wallahi duk wanda ya je gida ba zai iya bacci ba. Lalata jihar Kano da ake, ko wannan aikin da muke na ɗaukan ku kaɗai babban tarihi. Saboda haka muna kira gare ku, ku rabu da jin waɗannan mutane, sauraron su, ba su da kishin Kano, kuma duk abin da za su yi, wallahi lazim ku daina ɗauka gwamna ya damu. Gwamna ya san abin da yake yi, kuma gwamna ya san cewa yi wa al'ummar jihar Kano shine aiki a gabansa, tallafawa mutane shine a gabansa, daƙile zalunci shine a gabansa. Saboda haka ko ɗar ko gezo ko gezo ko gezo, za mu ci gaba da aiwatar da ayyuka na alkhairi.
Lamarin siyasa dai a Kano ya sake rincaɓewa tun bayan raɗe-raɗin da ake yi na cewar tsohon gwamnan Kano Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, na dab da komawa APC bayan zama da aka sha yi tsakaninsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai batun har yanzu bai kai ga gabar da ake tsammani ba. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne dai jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta ba da sanarwar korar Honorable Abdulmumin Jibril Kofa daga jam'iyyar bisa zargin cin amanarta. Lamarin da wasu ke ganin matakan da jam'iyyar NNPP ke ɗauka akwai tsauri, wanda jam'iyyar ta rasa ƙusoshi cikinta da suka haɗar da Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, sai kuma Aliyu Sani Madakin Gini da Abdullahi Rogo, da kuma baya-bayan nan Kofa da ya ce ya karɓi wannan mataki na kora, a don haka ma salamun salamun. Sai dai yayin wani taro na masu ruwa da tsaki da jam'iyyar NNPP ta gudanar, an jiyo Injiniya Kwankwaso na yin gugar zana ga waɗancan da suka fice daga cikin jam'iyyar. Har ma ya ce masu ƙoƙarin jansa ta baya domin shiga jam'iyyar APC su gane ba fa zai shiga jam'iyyar ba ba tare da ya san makomar jam'iyyar NNPP. A don haka ma ya fatali da waccan buƙata.
Abubuwa da suka faru, musamman na ƙarshen nan, na abin da yake ya shafi dakatar ko korar waɗansu daga cikin shugabanni da suke nan. Duk mai hankali ya san ciyaman ba zai iya korar mutane a wannan dabin ba. Dole sai ya taɓa ali ya sanar da. Ina son gaya muku cewa babu wani wanda zai ɗauki gatari yana sarar wannan tafiyar, yana ɓata ta, ko dai ya gina kansa ko dai ya gina wasu, mu ƙyale shi a cikin wannan tafiya. Ni ba na sauri in zama sai na zama shugaban ƙasa, ba na sauri sai na zama mataimakin shugaban ƙasa. A hakan da nake na gode wa Allah. Saboda haka duk wanda yake zato zai rinka yin abubuwa na ɓata wannan abubuwa a cikin wannan tafiya, Ko shakka babu, wannan shugabanci ba zai ƙyale shi. Mu ne muka san yadda kowa ya zo daga gidan babansa in yana da shi, ya shigo cikin wannan tafiya, ya zama abin da ya zama. Muna murna, muna jin, amma dai kar ka bata mana tsari na san kanka. Wanda ya aiko din su ne na kusa da ni, ba sa gaya min gaskiya. Saboda haka a je a shiga misali a wannan ɓangaren, a shiga APC. Kace to shi kai da baka jin Hausa ya turo, da ni da shi muna jin Hausa, ya zo ya gaya min da shi, ya ga irin gular da zan masa. Ka je an zaɓe ka, kana mu'amala da 'yan majalisar APC, kana karɓar kuɗi biliyan biliyan. Mu mu ce ka bamu ba, ko mun yi sa'a baka bamu ba, in ba ma ce ka bamu. Gurin da ya kamata ka zo ka kawo ba wani abin kirki kake ba, ka ci kurum ka ci shiru, amma ba za ka ci shiru ba sai ka zo kana turo maganganu wanda suke marasa daɗi. In mutum ya ce in shiga APC, ina son shiga APC, ko ban ce ba zan shiga APC ba kuma har yanzu, amma a wanne matsayi? Ni yanzu a wannan ƙasar waye zai gaya mini rigima da tashin hankali da muka yi ɗauka a kan kafa APC? Ai mu muka kafa ta, ai mu ne muka yi jagoranci, mu ne muka san yadda ake federal government, ba ɗan ACN ko ɗan CPC ko ɗan wata jama'iyya wanda bai san ma me ake yi ba a kafa gwamnatin tarayya.
Sai dai kuma waɗannan kalamai na madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kawo martani daga ahalin siyasar da suke adawa da juna, inda tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni Honorable Faiz Alfindiki ke cewar in dai magana ake ta yaudarar da magoya baya, Kwankwaso ya yi nisa a kai. A don haka ma a cewarsa makafin da idansu ya rufe ya kamata su buɗe idanuwansu.
Magoya bayansa da yake makafi ne, summun bukumun umyun ne fahum la yarji'un, ba sa ganewa, amma masu hankalin cikin su, su APC da shugabanninmu sun gane cewa huhun ma'ahu ne. Abin kunya yau a ce Kwankwaso wai shine zai zo yana sukar Ƙofa, ko yana sukar Kawu Sumaila, ko yana sukar Kabiru Alhassan, wanda gani shi Kwankwaso fa gani yake yi shi ya fi ƙarfin kowa, ya fi kowa. Sai ga shi wa'annan 'yan ƙananan 'yan siyasa har da gaya Ƙofa magana, ka ji wai a siyasa wai kamar babba, wai da cewa wai in da iyaye, in ma kana da iyayen mutumin nan Ƙofa ɗin nan mun san san da ka je ka ɗauko shi ka kawo shi jihar Kano, kai ka kawo shi siyasar jihar Kano. Yanzu idan sa ya buɗe, ya gane gaskiya, ya bujire maka. Ai yadda yake jin kansa da rububiya da ƙahariya, ai kalamai ne, kai ka san Kwankwaso ya yukar. Kuma bari in gaya maka, duk wanda ya bar Kwankwaso wallahi sai ya zama wani abu.
Sai dai kuma Honorable Faisal Findiki na waɗannan kalaman adawa da tsarin Kwankwasiyya muka karɓi bakuncin Alhaji na Goda da ke cewar rashin albarkar da APC ta yi wa Kwankwaso shi yasa ma yake mata tofin alatsi ne.
Ai kalmar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, waye uban APC, wace uwar APC, ai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Idan da suna da mutunci, sun san daraja, sun san kima, muka sar yadda jam'iyyarmu, muka sar yadda gwamnatinmu, muka zo muka bi tsari aka kawo jam'iyyar APC. Duk wani maga'isa da ka sani da yake tarayyar Najeriya, kowaye shi, sai da ya sa jan hula ya zo Kano ya ce yana neman alfarma a taimaka musu a samu sa'a don su kafa gwamnati. Amma da aka kafa gwamnatin aka ci amananmu, kuma muka basu da Allah. Yanzu idan kai dogon zurfin tunani, Ganduje da shi da ahalinsa gashi nan an ce ko da yaushe yunkuri suke, ƙoƙari suke su je su gaida Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, amma kunya da rashin albarkar da suka yi masa ya hana, saboda shi kunya marin ɗa ne. Kuma idan ka ƙyale wa'annan mutanen, mai yiwuwa idan suna cewa shigar mu mun rasa inda za mu sa kanmu, ko su sun rasa inda za su sa kansu. Ka gaya min wani mutum ƙwaya ɗaya a APC da ya iya cin akwatinsa, kowane ne shi, sai dai harambe.
To amma Alhajiji na Goda na barin fagen sai ga Comrade Adamu Abdullahi Karkasara da ke cewa Kwankwaso ya riga ya ruɗe a siyasa, musamman irin yadda Sanata Barau ke yi masa hayaki irin na siyasa.
Madugun Kwankwaso ya riga ya ruɗe.
Ya rikice, ya rasa gaba, ya rasa baya. Yau irin abubuwan da Sanata Barau Jibrin ya ringa yi a baya, 'yan Kwankwasiya suna cewa ai wankan kaza ake, ai me ake, ai kaza kaza. Mun faɗa cewa tuntuni Madugu ya bar harkokinsa ya da jihar Kano, yana ta ƙoƙarin ya za a iya jan wannan, ya za a iya karɓi wannan, ya za a iya karɓi wannan, saboda rikicewa ya san siyasar ta ƙare masa. Kuma sai kaga waɗanda duk suke koma, sai ga mutane wanda idan su ya rufe, makafi, waɗanda su ma ba sa kallon gaban su, ba sa kallon ni'imar da Allah ya musu, ba sa ganin cewa na cikin Kwankwasiyar ma kullun ƙoƙari suke ya za su samu a kansu makoma, saboda ba a kula su ba, ba a saurare su ba. In ba ka layin wane ko layin wane ko yaron wane ko yaron wane, haka za ka sha azaba a cikin Kwankwasiyar nan, ka sha bakar wahala, ba wani abu da za a yi da kai. Amma Madugu yau ya zama kwan gaba kwan ba, yau ya magana wannan, gobe ya warware ta, jibi ya warware ta. Yau abun kunya wai a cewa Madugu wai magana yake ta cewa ni ban ce zan shiga APC ba, ko ban ce ba zan shiga ba. Ka ji wani tufka da warwara. Wannan ai abu ne wanda wato an riga hanyar nan ta riga ta toshe. Kuma ka yi haƙuri, magana da kake cewa wai bisa wani sharaɗi, ba wani sharaɗi da za a yi da kai.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau kan yada labarai, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah ya sami hutun ƙarshen mako.